إن الحمد لله نحمده ونستعينه. الحمد لله الذي يختار من الأيام والشهور ما يشاء ويختار، ويختص من الأظلمة بالفضائل ما يريد، رحمة منه وتذكرة لأولي الأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، العزيز الغفار. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما تعاقب الليل والنهار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na 2 ga watan Zulhijja, hijira shekara 1445 daga Makka zuwa Madina, wanda yau zai zama 8 ne ga watan Jun shekara 2025. Kamar yadda muka faɗa cewa yau karatunmu zai tashi daga wannan ya koma wata ƙadiyya wanda yake malamai sukan ce likulli makanin maqal, kowane lokaci da abin da ya kamata a faɗa. Wannan watanni 10, ai kwana 10 na cikin wannan wata na Zulhijja shine karatunmu. Kuma ga littafan kamar yadda aka yi alƙawari, duk wanda zai ba da 500 ne zai karɓa ko kuma ya saya ajiye don masallaci. Yana da kyau idan mutum ana karatun yana dubawa don ya ga abin da ke ciki, kuma zai amfane shi idan ya je ya ɗauka ya ajiye a gidansa ko a maktaba nashi ko a wani wuri nashi. Saboda haka duk wanda ke buƙata ga shi a nan ya abin nan. Idan kuma babu wanda zai saya to mun ba da aro kafin a gama karatu sai a je a ɗauka. Idan an gama sai a dawo da shi insha Allah. Allah ya samu dace. Me kama wannan kusa da kai. A karatun yake cewa alhamdulillahi alladhi yastafa min al-ayyami. Malam Hussein gashi. Je ka wannan. Alhamdulillahi allazi yastafa min al-ayyami wash-shuhur shine farkon karatun da za mu karanta shi. Kowa ya duba shi da kyau. Malam ya ce godiya ta tabbata daga Allah alladhi yastafa min al-ayyami, wanda yake zaba daga cikin kwanaki, wash-shuhuri da watanni, ma ya sha'u gwargwadon yadda ya ga dama, wa yakhtar kuma ya taci a cikin kwanaki, ya zaɓi kwanan da yake so, kamar a ce ranar juma'a ta fi kowace wace rana, a cikin watanni a ce Ramadan ya fi kowanne, a cikin kwanaki a ce, a cikin darare a ce wannan dare kaza ya fi kowanne. Wa yahtassu min al-azlimati, kuma yana zaɓa daga cikin azmanati bi fada'ili ma yurid, ya kuma keɓe daga cikin zamunna da falala kamar yadda ya ga dama. Wannan kuma rahmatan minhu, rahama ne daga shi Allah ɗin, wa taskiratan li'ulil absar, kuma ya zama tunatarwa, wa'azi ga masu tsantsar hankali, masu tunani. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, muna shaida ba abin bauta da gaskiya sai shi kadai Allah ɗin, kuma lahu mulku, amma na ce la sharika lahu, lahu al-azizul Ghaffar, wanda ke mabuwayi gagarau. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, muna shaidawa Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzonsa ne, al-Mustafa al-Mukhtar, zababben zababbu shine manzon Allah kenan, sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, tsira da aminci ya tabbata ga alayensa duka, Ahlul Baiti kenan, da sahabbansa gaba ɗaya, mata aqabal lailu wan nahar, matuƙar dare da rana suna kai da kawo. Amma ba'du, bayan haka, fattaqullaha ibadallah, ku yi tsoron Allah ya ku bayin Allah, hakka tuqatihi, ku ji tsoron sa gaskiyar jin tsoro. Wa raqibuhu fi sirri wan najwa, kuma ku bibici Allah a kiyaye shi dokokinsa a sirri da kuma ganawa. Ya ayyuhal ladzina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, ya ku masu imani ku yi tsoron Allah ku kasance tare da masu gaskiya. Ayyuhal muslimun, laqad ja'ala Allahu al-ayyama, Allah ta'ala ya sa kwanaki su zama mustawda'an lit-ta'at, wato suna ban kwana, kwanaki su ne mana ban kwana. Yau 2 ga wata, a cikin kwana 10 an cire kwana 2. Kwana biyun wanda ya ribace su ya samu riba, wanda ya asara kuma ba haka aka so ba. Wa muhallal lil qurbat, kuma Allah maɗaukaki ya sa wannan kwanaki da lokuta su zama kusanci zuwa ga Allah. Wa ja'ala al-laila wan nahara khilfatan, kuma ya saka dare da rana su zama suna wakilta, wato suna halifantar juna.
Liman arada an ya zakkara aw arada shukura, ga wanda ke so ya wa'aztu ko ya zama mai yawan godiya. Yanzu kun ga rana ta tafi, dare ya wakilce ta. Idan dare ya zo sai rana ta wakilce shi, wuni ya wakilci dare, dare ya wakilci wuni. Shine khilfatan kenan, liman arada an ya zakkara aw arada shukura. Wa inna min minnatillahi ta'ala ala abdihi almu'min, na daga cikin baiwa, kyauta da Allah maɗaukaki wa bawansa mumini, an yuwaffaqahu li iktinami fursal umri, ta yadda Allah maɗaukaki masa mawafaka ya ribanci lokaci na shekaru. Fal umru yamdi wa yansarimu, shekaru suna wucewa ne, suna tafiya ne. Da kwana ɗaya ya tafi bai sake dawowa. Da haka malamai suka ce alwaqtu aghla min adh-dhahabi bi kathir, idza da'a minka amkanaka an ta'udahu, amma alwaqtu idza da'a minka la tastati'u an ta'udahu, falwaqtu huwa alhayat. Wai lokaci yafi gold tsada. Wannan kuma ba cikin wannan karatun yake, ma'ana dai idan gold ɗinka ya bata za ka iya ka sai wani, amma lokaci idan ya tafi to ba za ka iya dawo da shi ba. Saboda haka don su ribanci wannan lokuta wanda za su abin lokaci yana tafiya yana shuɗewa. Walaysa libni adama minhu illa mastawda'ahu fihi min salihil a'mal. Shi kam dan adam ba ya da wani abu da zai iya yin bankwana da shi face ya zama ya kasance ayyuka managarta. Haka Allah madaukake ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawa zuwa ga wata irin gafara daga Ubangijinku. Wata irin gafara ce, babbar gafara, shine wa jannatin arduha as-samawati wal ardu, fadinta ita wannan gafaran aljanna ake nufi, ta kai adadin sama da ƙasa, girman aljannan mutum ɗaya. Allah ta'ala ce uiddat lil muttaqin, an tanade ta ne don masu takawa. Ku duba fa, gidan mutum ɗaya ya kai faɗin sama da ƙasa. Yanzu duk mulkin mai mulki, duk gidan mai gida, duk wadatar mai gida, ba wani wanda za a ce gidansa ya kai faɗin Lagos ko a ce gidansa ya kai girman Najeriya. To in gidansa ya kai girman Najeriya, shi a ina yake? A wata ƙasa yake? Sai dai a wata ƙasar yake. To kaga amma aka ce duniya kaf, sama da ƙasa, mutum ɗaya gidansa ya kai wannan. Allah ce kada a baku labari. Fasa'idu, wanda yake mai daɗin kai, wanda yake mai wanda yawa kansa qiyamul laili, man istaghalla lil awqat, wanda ya shagaltu da lokuta, shi lokaci bai tafiya banza. Wazdada fi mawasimil khairati min at-ta'at, kuma yayi guzuri a wajen ayyuka na alkhairi yau Allah da'a. Shi duk minti ɗaya bai tsallake shi a wahala. A'a, shi yasa manzo Allah yake magana cewa kowane wayewan gari akwai wanda ke inta kansa, mu'biquha aw mutiquha, wani ya halakar da ran tashi sai ya bata minti 30 ko awa ɗaya yana chatting for nothing. Ba wai a chatting yake na tsakanin shi da budurwarsa, wani tsakanin shi da abokinsa, wani ma yana kallon aikin banza, wani ma yana a cikin wannan mintoci. To shi mai hankali ba a samun shi da wannan mintoci 30 su tafi a banza. In yayi asara ma yayi asara 20 a ciki ko 10. To shine yake magana a nan. Kuma ya zama cewa fiha, wato a cikin wannan da'a, wa ta'arrudu fiha lilafahatir Rahman, kuma yayi ƙoƙari ya bijiro wa kansa, yayi ƙoƙari wa kansa tanadi ta yadda yaya zai haɗu da mai rahama. Fallailu wan naharu, jama'a, dare da rana fa, la yantazirani, ba sa jira. Kusan wani mawaki ya ce wai jirgi idan ya tashi ba ya jira uban kowa. Kun san wannan waƙa ko? To dare da rana ba sa jiran kowa, bal ya ta'aqabani, suna bibitar juna, da wannan ya tafi wannan zuwa zai, da wannan ya tafi wannan zuwa zai. Wala yuftarani, ba sa irin sakaci a ce wannan ya zo wannan ya yi latti wannan bai zo ba, da wannan ya zo wannan ya zo, shikenan, ba ɓata lokaci. Wal umru amana, shekaru amana ne fa. Sayus'alu al-abdu anha yawm al-qiyama, kuma za a tambayi bawa akan wannan shekaru na tashin kiyama. Kama qala alaihi salatu wassalam, kamar da annabi ya ce, la tazalu qadama abdin yawm al-qiyama, ba yanda za a yi kafar mutum ta tashi daga ran tashin kiyama, ya daga kafarsa a gaban Allah kiyama, hatta yus'ala an umrihi fi ma afnahu, sai an tambaye shekarun da aka bashi ya ya tafiyar da su. Wa an amalihi fi ma fa'ala, ilmihi fi ma fa'ala, ilimin da aka bashi wani aiki da shi in malami ne. Wa an malihi, dukiyar da aka bashi, min aina tasabahu, a ina ya samo ta, fi ma anfaqahu, a ina ya ciyar da ita.
Wa an jismihi, ganga jiki za a tambaye shi, fi ma aflahu, ta yaya ya tafiyar da shi. Summa la tus'aluna yawma idhin anin na'im. Saboda haka wannan aya kamar da aka ce manzo Allah ya ziyarci wani bawan Allah daga cikin sahabbai, sai ya je ya kawo masa abin nan, aka ciro dabino, ɗanyen dabino, aka zo da ɗan ƙaramin taure aka yanka, aka ci, aka abin nan. Manzo Allah ce kun ga wannan abin da muka ci, sai Allah ya tambaye mu ran tashin kiyama. Kai kuma ka zo ka bulbule five alarm ka shinye, na kafa kaza ka cinye, minerals ka sha, ka tara komai ka cinye, ka yi gyatsa ka tashi. Mai imani ka ce a alhamdulillah. To kada ka manta za a tambaye ka da ka ci wannan abinci wani ba wai alhamdulillah ake ne ka ci faɗa ba, a'a wani abu ka nuna cewa zahiri na godiyar Allah. Za a tambaye ka dukiyanka tun daga ₦1 har zuwa miliyan 100, wallahi tallahi sai ka yi bayani inda ka samu su. In ka gama a ce to ina ka ciyar da su, shekarun da aka baka na kurciya ya aka yi kai da su, ya duk sai an tambaye ka. Tirmidhi ya rawaito wani hadisi. Wa qala alayhi salatu wasalam li rajulin wa huwa ya'izuhu, annabi ya gaya ma wani mutum ya ne masa wa'azi, ya ce iktanim khamsan qabla khamsin, ribaci biyar kafin biyar, 10 ne, biyar na kirki, biyar kuma sabanin mara kirki kenan. Shababaka qabla haramika, samartakanka kamin tsufa. Wasihataka qabla saqamika, lafiyanka kafin rashin lafiya. Wa ginaka qabla faqrika, wadata kenan kafin talauci. Wa faragaka, samun dama, qabla shagalika, kafin wato abubuwa na rayuwa su mamaye ka, shagulgulla kenan. Wa hayataka qabla mautika, rayuwarka kafin mutuwanka. In kana samari, lokacin da aka baka kurciya, wani aiki kai da wannan kurciya? Ka daga cikin fitiyan, kasa akwai samarin da Allah ya ba da labarinsu, ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ga suna suratul Kahfi, samari suka bar ƙasarsu, suka bar mahaifarsu, zaratan samari suka shiga cikin kogo. Hatta Qur'ani ya kawo tarihinsu, ya ce wallahi zaratan samari ne sun yi imani da Allah, Allah ya ƙara mana shirya. Walabithu fi kafi 300 sinin wasdadu tisa, shekara 309 suna bacci, amma tare da haka imanin na zukatansu. Isqamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha ilaha laqad qulna. To kaga wannan samari ya kamata su koyi waɗannan Ashabul Kahfi. Shi yasa wani malami a Kano sai ya sa wa ƙungiyarsa Ashabul Kahfi, Abdul Jabbaru kenan sunan ƙungiyarsa kenan. To samartakanka kamin tsuhuwa, idan ka tsufa ba za ka iya ba. Lafiya kamin rashin lafiya. Kuna dai gani hawan jini, ciwon suga, ha kawai ka ji mutum ya tashi daga nafila ya faɗi, hannu ya juye, baki ya juye, kamin a samo wannan lafiyar tashi ta da sai an yi da gaske fa. In kun kula, duk wanda rashin lafiyar ne ya kama, da wahala ya dawo kamar yadda yake da, sai an yi wahala. To kai amfani da wannan dama. Wa ghinaka qabla faqrika, wadatan ka kamin talauci, domin in kana da kuɗi kake abin da ya kamata kai, talauci zai iya zuwa ya mamaye kafa. Sannan kuma dama kamin samun dama. Dama shine kana da kuɗi, kana da lokaci. Wani za ka ga cewa duk kasuwancinsa ba shi yake yi ba, waya ne kawai. Ranka ya kuɗin ya zo, miliyan nawa ne? Miliyan 100 ne, to za su a cikin akawun kaza, nawa aka samu? An samu asarar kaza, wannan ba komai abin nan. To ranka ya ga kayan an kawo, akai su wuri kaza, kaza da kaza ya faru, ya an gama aikin nan fa. Duk abin da kake so kana kwance za a yi maka. Kana da mai maka cefanen gida, akwai mai ba fulawan ka ruwa, akwai wanda ke maka kaza kaza da sauran wasu abubuwa akan wajen manya kenan. Kana kwance, in kuma koda ba kai haka ba, duk komai da kwance za a yi. Kuɗi suke aiki ba. Kana kwance za a kawo maka abinci, a dafa maka abinci, a soya, a ɗauko, kana zaune a kawo ka ci. To kafin rashin dama ya zo, ka yi amfani da wannan dama. Sannan kuma a rayuwa kafin mutuwa. Sai ce ka sani, inna min hikimatillahi subhanahu wata'ala, na daga hikimar Allah mai girma da buwaya, an fadala bainal ayyami, ya fifita tsakanin kwanaki. Famanna alaina bi mawasimin lil ibadat, sai ya mana gata, ya ba mu kyauta na mawasim, lokuta, fili na ibadodi. Sannan kuma ba'afa fiha al-ujur, kuma Allah yana lullun kalada a cikin wannan abubuwa din. Wa shara'a fiha anwa'ul lil a'mal, kuma Allah ta'ala ya shar'anta nau'o'i daban-daban na ayyuka as-salihati, managarta. Me yasa Allah ya mana wannan? Liyazdada almu'minuna raf'atan fi darajatihim, dan mu'mini su ƙara samun wata daraja Wata ɗaukaka a cikin darajarsu. Kun san mumini shi dukan dama shi ɗan aljanna ne, ba mumini ɗan wuta. Don haka ita in ka ga mutum ya shiga wuta, to musulmi ne shi, ba mumini ba. Allah ce la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Ko motsin jahannama ba sa ji. To darajar su su ƙara samun daraja. Wa yastadrika almuqassiruna ma fata min alazlimati, don waɗanda suka yi sakaci, suka rage lokacin su, abin da ya kubuce musu, su ƙara samun daraja. Wa inna min al-ayyami al-fadilati, na daga cikin wannan kwanaki masu falala, allati ya'alla Allahu sha'anaha wa azzama amraha, Allah ya girmama sha'aninta, ya kambama matsayinta, shine ayyami ashar dhilhijj, shine kwanaki 10 na Dhilhijja. To shine karatun wannan duk shimfiɗa akai. Wannan kwanaki na Dhilhijja, fa hiya ayyamun azimatun mubarakatun, kwanaki ne masu girma, masu tarin albarka. Laysa fil ayyami ma yumathiluha, a cikin kwanaki babu wanda ya kama da su. Wala fil ujuril a'mali ma ya'diluha, ko ayyuka na alkhairi babu wanda ya daidai da su. A ƙasama rabbuna jalla wa ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya yi rantsuwa biha, da su kwanakin. Faƙala, sai ce wal fajri wa layalil ashri wa shaf'i wal watr. Allah ya rantse da alfijir da kuma kwana 10 na Zulhijja. To a nan hadisi yau daga cikin Jabir dan Abdullahi yake cewa annaha ashara Dhulhijja, sune kwana 10 na Dhulhijja. To kafin mu ci gaba, malamai sun yi maganganu akan wannan magana din. Wasu suka ce wannan kwanakin ma sun fi na Ramadan. Suka ce dalili ko suna dalilin yana zuwa nan gaba. Na farko, shi Ramadan a cikin 10 na ƙarshe ne Allah ta'ala ya ce akwai dare guda ɗaya khairun min alfi shahr, shi ya fi wata 1000 wanda babu wannan daren a ciki. To amma kuma Allah bai rantse da shi ba. Sannan kuma Allah bai ambaci, an ambaci adadin yawan ladan da za a ba da shekara 80 da yankai ne, amma wannan sai aka cire masu kwanaki, aka ce ita wannan kwanakin ma ciki ne ake samun ummuhatul ibadat. Za mu ji haka. Yace wahiyal ayyamul ma'lumat, sune ayyamun ma'lumat allati akhbara Allahu anha bi qawlihi, wanda Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce li yashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allah fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Sai ce fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. To Allah maɗaukaki ya ce a cikin wannan kwanakin ne, kamar yadda malam ya ce, Allah maɗaukaki ke ba mu labari li yashhadu manafi'a lahum, dan su halarci abin da zai amfane su, ko alhazai ko masu zuwa idi. Kuma yadhkuru ismallah, su riƙa ambatan sunan Allah, suna Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, fi ayyamin ma'lumat, a cikin kwanaki ma'lumat sanannu. Suka ce hujja ta biyu kenan. Me yasa Allah maɗaukaki bai ce ma daren Lailatul Qadri ba ayyamin ma'lum ko kuma layalin ma'lum? Suka ce kuma shi wancan daren ake magana, banda kwanaki, dare ne ake magana. Su kuma wannan da daren da rana duka. Shi annabi ya ce ku neme shi a 10 na ƙarshe kuma a wuturi. Suka ce a 10 na ƙarshen ma aka ce a wuturi ake samu, ko 3 ko 21 ko 23 ko da 5, amma wannan tun daga farkon har ƙarshe. To da haka a nan ayyamin ma'lumat da yake ce su ne wanda yake alama razaqahum, a bisa abin da Allah ya azurta su da shi, min bahimatul an'am, da daga cikin dabbobin gida. Qala bin Abbas, Abdullah dan Abba yake cewa ai ayyamul ashr shine kwana 10. To ayyamin wannan bahimatul an'am shine wanda Allah ta'ala ya magana a suratul an'am, samaniyata azwaj min ad-dan ithnain wa min al-ma'dhi ithnain wa min al-baqari ithnain. Wato daga cikin dabbobi ne guda takwas: rago, tunkiya, akuya, bunsuru, sanuwa, sa, raƙumi, raƙuma. Wa'annan da su ake layya, da su ake akika, da su kuma ake yin hadiya. Da haka Allah Maɗaukaki ya cire su, dabbobin gida ne. Ba a layya da zakara, ba a layya da bijina, ba a layya da doki, duk wani dabba ba a layya da shi in ba wa'annan ba. Kuma ya danganta daga yadda zaka yi, mai ɗaya, mai biyar, mai 10 yi. Wa qad khassa Allahu hadhihi al-ayyam bil ujur kathi kabiratin, Allah ta'ala ya keɓe wa'annan kwanaki da lada mai girma. Wa rattaba ala ta'ati fiha khairatin kathiratin, Kuma ya bi ya je ranto ayyuka na da'a masu alkhairi masu yawa. Fa kullu amalin salihin fiha ahabbu ila Allah minhu fi ghairiha. Duk wani aiki nagari a ciki Allah ya fi son sa sabanin ba wa'annan kwanakin ba. To kaga shi ba a faɗa shin kwana 10 na Ramadan ba. Qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ce ma min ayyamin amalu salihu fihinna ahabbu ila Allah, babu waɗansu kwanakin da Allah ke kamnata ayi ibada a ciki min hadhihi ayyami fiye da wannan kwanaki al-ashri guda 10. Qalu ya rasulullah walal jihadu fi sabilillah, hadda jihadi? Qala walal jihadu fi sabilillah, har jihadin ma, illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarja min dhalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da shi karan kansa bai dawo da komai ba, ya rasa komai, shi kadai ake sa ran ya dace da irin wannan. To ku duba wanda ya je jihadi aka kashe shi ba, ba za a ce ya mutu ba, ba a yi mai sallah, ba a yi masa wanka, kawai an ce aljanna. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. To kaga aka ce in dai wannan lokacin ne, kuma duk abin da Allah ya rantse da shi ka san ba abin wasa ba ne. Allah ya rantse da dare, ya rantse da alfijir, kuma ya rantse da kansa. Wa shaf'i wal watr. Idan aka ce shafa'i shine duk abin da yake da kishiya, sama, ƙasa, gabas, yamma, kudu, arewa, ƙaddara, alkhairi, mutuwa, rayuwa, sharri, alkhairi, ɗan adam, aljani. Idan kuma ka zo wajen ɗan adam ɗin, mace, namiji, kowace akwai wannan. Sai ce kuma wal wutr, shi ya rantse da kansa. To kaga duk abin da aka ce Allah ya rantsuwa da shi, ai ba sai an gaya maka muhimmancin sa ba. To yasa kwanaki suna da falala ƙwarai da gaske. Da haka ya ce wannan kwanaki da aka ambata ciki, to a nan ya nuna sai mutumin da ya je jihadi bai dawo da komai ba. Amma inda ka je yaƙi ka dawo, to baka dace da wannan abin ba za ka kai ladan wanda ya wannan kwanakin ba. Wa fi ruwayatin, akwai wata ruwaya ya ce ma min amalin aska, ba wani aikin da yafi tsafta inda Allah azza wa jalla, a wajen Allah mai girma da buwaya, wala a'azama ajran min khairin, mafi girman lada ta alkhairi wanda yake ya amaluhu fil ashr al adahi, a cikin 10 na layya. Wannan Imamu Ad-Darimi shi rawaito wannan hadisi. Yace wa qad khussat hadhihi al-ayyam, an kebe wannan kwanaki, al-fawadil, da falala, bi hadhihi al-fada'il, da wa'annan falaloli iri-iri. Me yasa? Li istima'i ummuhatil ibadat, don ya tattaro asalin ibadodi, fiha, a ciki. Kamar da aka ambaci Fatiha ummul Qur'an, to isu wannan kwanakin sunansu ummuhatul ibadat, wato asalin ibadodi, uwa ta ibada, min salatin wa siyamin wa zakatin wa hajjin, salloli na nafilfili da na farilla, da azumi na nafilfili da na farilla, da zakka ta farilla da ta wajibi, da kuma aikin hajji. Wa zalika, haka ɗin ko ya tabbata ne, la ya ta'atta fi ghairiha, hakan ba zai yi ba a cikin sabanin wannan kwanakin. Wa li'anna fi ayyamiha ma laysa fi mithliha, kai a cikin kwanakin ba babu kwanaki a taƙaice irin su. Wannan ibadodin da za a ambata ba a wata ibada in ba ciki ba. Yace gashi nan, fal yawm thaminu minha, kwana na takwas a ciki, huwa yawmut tarwiyya, ranar tarwiyya ne. Muftadi'un a amalil hajji, a ciki ne za a fara aikin kwanakin aikin hajji. Wa fiha yuhallilu hajjaju wa yulabbiyuna, a ciki ne alhazai za su riƙa wato tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sannan wa yulabbiyuna, suna labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Wa minhu ila Mina wa Arfata yantaliquna. To kuma daga nan ne za a je Mina, sai a tashi a je Arfa. To ku gane wata ni'ima da Allah ta'ala ya mana. Duk rashin mutuncin da ake a sauran garuruwa da contradiction da ake samu, wanda ce sai ya ga wata zai ɗauki azumi, wanda ce ayo kaza ga wata, ai watan ma bai kama ba, ai watan saura kwana kaza. Dole in ka je, ka je Arfa. Ko da lissafin ka ya sa ba, dole ka je, don baka je Arfa ma baka da hajji ma. Kai in ma kai latti har aka wayi gari ma, za ka iya rasa aikin hajji. Ita Arfa da ka rasa ta, ba wani abin da za a yi. Akwai sauran ayyukan da misali kaman aski, za ka iya ka ba da wani abu ko ka yi azumi.
Za ka yi azumi kwana 3 a can, wa sab'atun idza raja'atun tilka asharatun kamila. To kaga za ka yi wannan. Amma da zara ka ce baka tsaye wa Arfa ba, to baka da aikin haji. Kuma baka saka ce kai a garin ku bai lissafin ka bayo Arfa, bayo ake hawan Arfa ba. To kai haka gani, ka je kai hajjin gambo, ka sha iska kawai ka dawo, baka da lada. Yes. To idan alhazai suka yi wannan 8 ga wata, ranar tarwiyya, suka yi labbaik Allahumma labbaik, su je zuwa Mina, daga nan sai a je Arfa. Wa yawmu tasi, rana ta 9, min ha, daga cikin wannan kwanakin, huwa yawmu Arfa, ranar Arfa kenan. Wa huwa yawmun azim, ita ko rana ce mai girma. Qala anhu alayhi salatu wassalam, annabi ya ce ma min ayyamin aktharu min an yu'tika Allahu azza wa jalla fihi abdan minan nar. Babu ranan da Allah yake yawaita inta bayi a ciki min yawmi Arfa, irin ranar Arfa. Wa innahu, shi subhanahu wata'ala da kansa, la yadnu, Allah zai yi kusa ya sassauko wanda ya dace da shi, summa yubahi bihimul mala'ikatu, sai mala'iku su yi alfahari da shi, shi kan sai alfahari da mala'iku. Fa yaqulu, sai Allah ya ce da mala'iku, ma arada ha'ula'i, wa'annan da suke akan Arfa, da na saman dutse, da na ƙasa, da na gefen dutse, da sauran mutane, me suke buƙata ne? Me suke so ne? Sai ce Allah, suna son rahamarka, suna son tausayinka, suna buƙatar kaza. A ciki akwai mai neman aure, a ciki akwai mai neman kuɗi, a cikin wani kaza ya lalace, wani aljanna yake buƙata, wani iyayensa kaza kaza. Sai Allah ya ce to ku shaida ni Allah don na biya masa bukatarsu, kuma ku ce zunubin su kowanne yanzu ya koma free kamar da aka haife shi a dalilin wannan rana. Manzo Allah ma ya faɗa wannan hadisi, Imam Muslim ya rawaito shi. Wa qala alayhi salatu wassalam, manzo Allah ce khairu du'a'i du'a'u yawmi arfata. In ka cire mafi alkhairin addu'an da ake karɓa directly ba ta samun shamaki, shine ranar Arfa. Wato malamai suka ce in har akwai wata addu'an da za ta iya binta a wajen karɓa nan take, sai dai addu'a iyaye. Ita addu'a iyaye ba ta buƙatar amin ai. Duk addu'a tana buƙatar amin, amma banda ta iyaye da su yi kawai tana kawai direct ne. Don haka manzo Allah ya ce wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, mafi alkhairin da na faɗa ni da sauran annabawan da suka zo kafin ni, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kun ga wannan ya nuna cewa duka annabawa abu ne guda ɗaya. Manzo Allah ya ce ni da annabawa ƴan uba ne muke, uban mu ɗaya, uwa kowa da tashi. Shine kowane annabi yana akan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abinda annabin yake faɗa kenan, abin da kowa ke faɗa kenan, kuma abinda zaka faɗa kenan ranar Arfa din da wasu addu'o'i, sannan ka shigo da bukatunka. Allah ina bukatan kaza, Allah akwai kaza, kasan mu tayi kaza, abu kaza ya faru, ga wani ya cinye min kuɗi, ga wani nabi na zan biya. Duk ka gaya wa Allah, Allah ce zai biya maka. Amma dai ka kula kada ka shiga zargin inda Allah ta'ala ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu. Sai ka riƙa cewa kawai kai kaza kake so, kaza kake so, kamar ta lahira. A ka riƙa cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Yace wa siyamu yawm Arfa, azumin ranar Arfa, yukaffiru sanataini almadiyatan. Su azumin ranar Arfa yana kankara laifin shekara 2, wato da waɗanda suka gabata, wal qadimata, da waɗanda za su gabato yanzu. Wa yawmul ashir min hadhihi al ashri, rana ta 10 a cikin wannan 10 din. Kun ga an ambaci rana 8 abin da ake yi, rana 9 abin da ake yi. Ita kuma rana ta 10 huwa yawmun nahari, ita ce ranar layya, ranar suka kenan. Wa qad qala alayhi salatu wassalam, annabi Allah ya ce inna azamil ayyami inda Allah tabaraka wa ta'ala, mafi girman wato kwana a cikin kwanaki a wajen Allah mai girma da buwaya, yawmun nahari, ita ce ranar yanka. Fahiya kama tara, kamar yadda kake gani, ayyamun mubaraka, kwanaki ne masu albarka. Sannan wa auqatin bil khairi, ayyuka ne na alkhairi, wato lokuta ne na alkhairi, amiratun, wanda Allah ta yi umarce su. Mala ce fallaha Allah fi ruju ila Allah ta'ala, Ina hada ku da Allah, mu koma zuwa ga Allah, bi tawbati wal ijtihadi fi hadhihi al-azmati, mu yi ƙoƙari mu ijtihadi a cikin wayannan zamunan al-mubaraka al-fadila mai tarin albarka. Wa tazawadu fa inna khayraz zadi at-taqwa. Ku yi guzuri, mafificin guzuri shine tsoron Allah. Malai ce barakallahu li wa lakum fil qur'anil azim. Allah ya ƙara mana albarka ne da ku a cikin alqur'ani mai girma. Wa nafa'ani bima fihi min al-ayat, ya amfane ni da ku daga cikin ayoyi, wa zikril hakim, da kuma azzikiru, wato wa'azi ko ambatarwa mai hikima. Malai ce aqulu ma haza, aqulu haza, na faɗi wannan magana, wa astaghfirullah li, ina wa kaina, ina ne wa kaina neman wato gafara, istighfari, wa lakum, da ku gaba ɗaya, fastaghfiruhu, ku nemi gafaran Allah, fa ya fawdal mustaghfirin. Wannan huɗu ba ce aka cire. Abu na biyu, wacce huɗu ba ta biyu: Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Ibadallah, inna min a'zamil ayyami, inna min a'zamil a'mali allati yanbaghi lil abdi, mafi girman ayyuka wanda ya dace ga bawa, an ya Harisa alaiha, ya kwadaitu akai, fi hadhihi al-ashri, a wannan goma, tashdidun niyyati wa ikhlasil amali lillahi tabaraka wa ta'ala. Ka sabunta niyya, niyyarka ta zama dan Allah, kai ikhlasi. Kun san shine janibil aqwa, al-ikhlas. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Shi duk aikin da aka yi in babu abu guda uku ne, wato arkan din, abin ya zama an yi shi kamar yadda Allah ya ba da umarni, kamar yadda manzo Allah ya koyar, kuma a yi dan Allah. To da za ka samu wannan janibin guda uku babu ɗai, ana iya samun matsala. To kadeji, saboda haka mutum ya yi niyya dan Allah, ya tsarkake niyyarsa. Malai ya ce fa ya Harisu abdu kullul haris, mutum ya yi ƙoƙarin kwaɗayi dukan kwaɗayi, an takuna sakanatuhu wa harakatuhu lillahi azza wa jal. Duk wani shiga da fita naka da motsawanka gaba da baya ya zama don girman Allah ne mai girma da buwaya. Sannan kuma muttabi'an fiha sunnata nabihi sallallahu alaihi wasallam, kana mai bibitar sunnar annabi a ciki. Duk wani aikin da zaka yi, idan ka shigo wanda ba sunnar annabi a ciki, yanzu kun ga akwai wannan kwanakin, yanzu sunna ta yadda idan ka ga dama zaka yi azumi tun daga farko har zuwa ƙarshe, kwana 10 ɗin, ko ka yi ka huta, ko ka yi ka abin nan, ko ka yi ibadodi da dare da rana, ko askar. Amma idan ka shigo da wani abu wanda ba wannan ba, to kuma sunna sai ta kai shi waje kenan. Allah maɗaukaki ya ce a hadisul qudusi: ana aghna shuraka'i an shirki, ni ne mawadaci, na wadatu daga shirkan masu shirka. Man amila amalan ashraka fihi ma'i gairi, duk wanda ya wani aiki ya hada wani, ya hada ni da shi saɓani na, taraktuhu ay tarakahu wa shirkahu, na ƙyale shi da shirkarsa, ba zan karɓa ba. Abin da yake nufi, duk abin da zaka yi kai dan Allah, kada ka ce kai dan ka iya ko kuma dan wani abu, dan Allah zaka yi. Wa mimma yushra'u min al-a'mal fi hadhihi al-ashri, na daga abin da aka shar'anta a cikin wannan ayyuka, al-muhafazatu min al-a'mal hadhihi al-ashri, mutum ya kiyaye ayyuka alal fara'idi wal wajibat, ayyuka na farillai da wajibabbu. Kada ya zama kuma ka bar aikin farilla kuma ka bar wajibi, ka koma kana nafila. Kun san bai mutum ya zo yana nafilan dare sai ya rasa asuba, ko ya zo yana abin da ya kamata wanda yake na wajibi bai yi ba. Allah Maɗaukaki ya faɗa a cikin hadisul qudusi, ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma iqtaraftuhu alayhi. Babu abin da bawa na zai yi aiki wanda zai nemi kusanci a gurina wanda nufi so a wurin shi sai irin abin da na cilata masa na farilla, kamar azumi na farilla, zakka ta farilla, sallah ta farilla. Wannan duk abin da zai biyo baya, idan ka yi shi tsakaninka da Allah a can wancan janibi baka kiyaye wani mutum, kuma an yi aikin banza kenan. Mutum ne baya sallah a cikin lokaci, ko kuma ma lokacin ma baya sallah, amma sai kama kuma goma na abin nan, da wannan goma ta zo sai makalkale masu. Shi can baya sallah sai ya ga dama, kamar ya zama ɗan ramadaniyun, sai ya ga wata falala ta zo sai makalkale ya ce to ai an ce 10 ga wata ko 9 ga wata na kaza, sai riƙa yin ibada, yana sadaka, yana kaza, yana kaza, amma wajen aikin farilla baya yi. To wannan kuma yayi wa kansa aikin maza. Don haka daga cikin wannan kwanaki da aka ambata, ya ce wa ma yushra'u kadhalika fi hadhihi al-ayyam al-fadila, abin da aka shar'anta a cikin wannan kwanaki masu falala, kathiratun, Suna da yawa. Az-zikru wat-tahlilu wat-tasbihu wat-takbiru wat-tahmid shine zikiri, la ilaha illallah. Wato zikiri shine addu'o'i, wat-tahlil da at-tahlil shine la ilaha illallah, wat-tasbih subhanallah, wat-takbir Allahu akbar, wat-tahlil alhamdulillah. Can az-zikru shine azkar, duk wata addu'an da za ka karanta, azkar sabaha wal masa ya halatta. Yau annabi salati. Qala rasulullahi alaihi salatu wasallam, annabin Allah yana cewa ma min ayyamin a'zama indallahi wala ahabba ilaihi al'amalu fihinna min hadhihi al-ayyam. Babu wani su kwanakin da Allah ta'ala ya fi kaunatuwa abota masa wato irin wannan kwanaki, musamman ayyuka na nafila. Muna fatan Allah ta'ala ya ba mu daman kiyaye wa'annan. Abu na ƙarshe da za mu zo a kansa shine, domin layi na biyu irin wannan ɗin ne, amma idan inda ya ce wa mimma yushra'u kadhalika fi hadhihi al-ayyam al-ashr, qalat Hafsa radiyallahu anha, Nana Hafsa matar manzo Allah take cewa arba'un, ababe guda huɗu, lam yakun yad'uhunna an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, annabi bai taba ƙyale su ba, yana yin su. Siyamu Ashura, azumin 10 ga wata, wal ashri, da kuma wannan kwanakin, wa salasati ayyamin min kulli shahri, da kuma azumin kwana 3 a kowane wata, shine ayyamul bida, 11 ga wata, 13 ga wata, 15 ga wata, banda 12, 14, 15. Na'am. Wa raka'atani qabla al-ghadati, da raka'a guda biyu kafin gari ya waye, kafin gari yayi sha. Rawahu Ahmad. Da aka tasbihi da tahmidi da takbiri, abin da ya kamata mu lalace shi kenan insha Allah. Wannan shine abin da karatun ya gabatar kenan. Fatan abin da muka karanta daidai, Allah ta'ala ya ba mu fa'ida sa, Allah sa mu dace. Mun karanta shi ne a gurguje dan ya fa'idance mu ko mu gane shi insha Allah. Allah sa mu dace. Kurakuran mu Allah gafarta mana, abin da ba za mu iya ba Allah ta'ala ka iya mana. Allah ya mana jagora. To in wa musulmi, akwai wani bayani da ke son ɗan shi minti 3 zuwa minti 5, kuma yana son mu duba girman Allah, mu kanmu qiyamul layli, mu kanmu tunani, domin amana ce ta ilimi, amana ce a wajenmu. In ba mu isar ba, Allah zai tambaye mu. Duk da yake a cikin zaman da muka yi a majalisar malamai, ko in ce mun shi ne a ɗan fiyu haka, abin da ya faru a Alaba Rago Central Mosque, ba na maganar rushe wurin ba. Eh mana, a ƙwarai kuwa, ai sako nake badawa. Abin da ya faru a Central Mosque ya yi muni, kuma kun san mutane ba mu san halin Allah ba har yanzu. Ba sai kana karanta Alƙur'ani da hadisi, kana bin zamani. Idan mun duba abubuwan da yake faruwa canda canda, mutane za ka iya ƙirga da yawa da aka yi musu ƙarya aka ce su zagi annabi, kamin a farga an kashe wannan. Ga abin da ya faru a Sokoto, Dr. Jabir ya zo ya bayani akan wannan mutum, Asadu suna ya bayani, Malam Bello ya na ya bayani akan matsayin wannan bawan Allah. Dan abu ne ya faru, to ya zagi annabi, ya zagi annabi, kamar a fara kashi. Duk wanda ya saurari BBC kusan shekara 2 da ya gabata, ina jin bai kai shekara 2 ma, dan okada ne ya ga wani police ya ɗauko shi da mashin, suna tafiya, ya ce kai, amma ka kyauta ma wallahi, zo zan baka wani sirri, insha Allah ta'ala gobe za mu zo aiki, don haka ka kula da takardunka, duk wanda ba ya takardu za mu kama shi. Ce ya gode, ya gode. Suna zuwa daidai station kawai sai ya kashe, ya cire makulli, ya ce da shi ya kama shi, kuma kyauta ya ɗauko shi. Don okadar ne ya ga me ya kamata, ya tsalle, ya cakume shi, ya cije shi, ya riƙa dukansa, ya ce ya zagi annabi, kai ya kai fa aka riƙa dukansa. To da yake Allah ya taimake shi a station ne, sai aka ƙwace shi da kansa. Shi da kansa yake ba da labarin abin da ya faru, ana fira da shi. Ya ce wallahi bai zagi annabi ba, amma ran kaɗai kaji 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 abin da ya faru, gaskiya ni ne masa kaza, ne masa kaza. An samu haka wurare da dama. Kuma duk abin da mutum bai gan shi ba, faɗinsa akwai illa. Ranar kiyama za a zo da mutane fa. Kada ku manta irin wannan kadiya ya faru, hadisin ifki, hadisin ifki na Aisha. Bawan Allah da ya zo yana tafiya, ya zo an manta wani abu aka aike shi ya ɗauko, sai ya zo sai ya gana na Aisha tana bacci, yana jaye da raƙumi, sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kauda kansa, ya saukar da raƙumi, ko kallon ta bai ba, billahi lazi. Ta haura raƙumi ya ja ya tafi. Abdullahi ibn Ubay yana ganin su ya ce la ilaha illallah Labari, kai jama'a, kun san abin da yake faruwa? Ni da kaina na ga, shi da kansa, kai dai ba ni ba, shi da kansa ya ga abin da ya faru kaza kaza. Sai ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ya rantse da Allah a gaban shi akai wannan. Hu a ido ba a shari'a ba, ana ganin babban sahabi ne, shine Abdullahi bin Ubay. Kuma wa'i daga cikin sahabbai, in ka karanta tarihi za ka yi mamaki, manya-manyan sahabbai waɗansu sun yarda daga cikin wannan. Kai, annabin kansa ma ya yarda, domin manzo Allah yakan je gidan sai ya ce, ya jikin yar taku? Ko kallon gidan bai. Allah yana kallon su bai ce komai ba. Suratul Nur aya 12 Allah ya saukar akan wannan kariya. Allah maɗaukaki a ƙarshe ya ce, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu ma zaka minkum ahad abadan ahadan abadan. In ba don falalan Allah ba, dukkan ku wanda ya saba kishi a cikin wannan magana babu wanda zai tsira. Amma rahamar Allah ta sa za mu ƙyale ku. Kuma Allah maɗaukaki ya cire waɗanda ya cire a ciki, ya ce wallazi tawalla kibrahu minhu lahu azabun alim. Shine Abdullahi bin Ubay, ya ce wanda ya ɗauki nauyin abin, ya ɗauki nauyin haddasa abin, to yana da azaba mai girman gaske. Kuma da ayoyin suka sauka, kafin sauka ayoyin, sai na Abubakar abin nan ya gaya ma yarsa, ya ce ke a matsayinki a wajen manzon Allah da mahaifiyarta, ke matan manzon Allah ce, Allah yana son kaza kaza, in kin san ki wannan abu, tace ita in dai wannan ne kada Allah ya gafarta mata, ba ta so dai wannan ne. Da kuma ayoyin suka sauka aka ce to ki tashi ki gode wa mai gidanki gashi, nace ita ba za ta gode masa ba, Allah za ta gode wa, domin shine ya barranta da ita ba manzon Allah ba. To irin wannan idan ya faru, kama bakinka za ka yi. Duk abin da za ka faɗa maktuban ne, a rubuce yake. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar tashin kiyama sai an zo da wanda ya faɗa wannan magana. A ya kai ni ban sani ba. Ai muna nan maganar da muke muna bibitar labarai, kuma a ƙarshe na faɗa don abin ya kai, kuma sai mun bibici labarai, mun zama da mutane, especially kwamitin masallacin da waɗanda labarin ya zo kansu, da wanda ya hausa mai ga labarin, da wanda ya ga abin da ya gani, abin da kaga shi mutum ɗaya da ya je ya gani, abin da ya faɗa ya je ya gani, ce ya samu mutumin yana kwance can, yana kwance yana daddana waya, shi kuma yaron yana gefe. Su waɗanda suka hau su biyu suna hawa kawai suka ce kai, wannan yaron ake da kawai, ina ruwanka? Kawai buga masa katako, ce inna lillahi, me ne muku ne fa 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 haka. To wannan ɗan kaɗan daga ciki kenan. Kuma labaran da muke samu wanda muna tashi ba sun gaya muku ba, na shin akwai wani alaƙa da mutanen masallacin da waɗanda suka ƙulla masa wannan ko babu? To akwai labarai insha Allah ta'ala, in dai muna raye ba gawan mu ke magana ba, za mu tashi wannan, kuma duk sakamakon da aka yi za mu gaya mutane insha Allah. Kuma ku sani kowane mutum da Allah ya kaddara masa mutuwansa. Malam Taha kun san shi, Malam Taha shi ke makarantar Alkur'ani, yake jan bugi a nan, kuma yakan zo nan. Wallahi yana shi mota zai je Igwando, shi ma wannan ya kai shekara 4, yana zaune kusa ga wata mata, kawai ta ce wai zoben shi ya tafi, tana cewa maye maye haka fa Allah ya sa da wallahi da an kashe Malam Taha. Mota sai aka yi rawon aka zagaye aka ɗauke shi aka station, su yan sanda su an kulle shi ma. Duk wani babba da ke nan da sifi da wanda ke abin nan duka manya, sai ga motoci suna ya zuwa daga headquarter, aka zo aka zagaye station din, sai ga matan tana ba da haƙuri. Yanzu inda wannan a ce a wani wuri ne ba shi mutane ba, ya mai kake da mana zai faru? Kan shi za a yi da littafin sa a hannu fa. Ta ce wai meye wannan? Wannan zobe na mai ta ne. Eh, wunci wunci kawai sai ina ke amma fara dukan shi ma. Malam Taha dai wannan namu, idan wasu ba samu labarin ba, ina faɗa masu a su ta tambaya za su, shi malam zai gaya muku. To irin wannan in Allah ya jarrabe ka haka kawai wani abu zai faru, kamin a gane ba haka ba ne kwanan ka ya kare. Bawon Allah ne yake kan mashin, ashe mashin sato shi akai, shi wani kuma bai kai wata ɗaya ba, kawai suka ga an wuce da shi, ce yawwa ga mashin kai da Allah habba, suka bi mashin da gudu. Shi a ran nan an masa rasuwa, shi kuma zai je ya gaya ma danginsa an masa rasuwa, a nan aka bige su aka kona su. Shi mashin goya shi aka yi ya ba da kuɗi, shi ko wannan mashin kilan shi ba a san yadda aka yi ba, shi ya sato mashin, shi ma ko ya ara ne ya aka yi, duka aka kona su. To in ana bincike haka tana faruwa ne. Me yasa Allah maɗaukaki ya ce in ja'akum fasiqun binaba'in? To a ƙarshe zan ga muku labari. Wannan aya da ta sauka, bayan Allah suka zo majalisin manzon Allah suka karɓi musulunci, aka yi masu marhaban, aka tare su, aka musuluntar da su, aka karantar da su. Manzon Allah ya ce to insha Allah ta'ala idan lokaci ya kai za mu zo mu turo muku lokacin zakka, za mu aiko wani. Aka tafi a haka.
Lokacin zakka ya kai, aka ciro sahabi aka aika shi. To ka san baki sun ga bakon manzo Allah ya zo, suka taso, barka da zuwa abba, sai ya kwana ya dawo. A guje yana gudu yana fuka. Me faru? Ce ai za su kashe shi ne. Sun biyu za su kashe shi ne. Manzo Allah ce to in ku haka ne ya kamata mu tashi mai yaƙe su. Wane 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 wane, ana haɗa gadin din za a je, sai wannan aya ta sauka. Sai ga jama'a sun zo, suka ce mun zo mu karɓe shi, mun ga ya zo a guje, mun rasa me ya faru. To ka san shi manzo Allah, Allah bai barin shi. Walaula an thabbatnaka. To shi yasa yan musulmi shawara muke bamu, ba wannan kadai ba, duk inda wani abu ya faru ka bibita. Abu ɗaya zan baka shawara, kar ka bibice shi. In ka samu wani ɗakin matanka kaga cewa ko da ƙaninka ne, ka kawai ka kai mai duka, uban wa ya kawo ka nan? Ai nan ba wurin shigan ka ba ne, wannan baka da laifi. Amma don irin wani abu ya faru irin wannan, wallahi baka yi bincike ba za ka yi nadama fa. Ai kun ga abin da ya faru lokacin sai na Usman, shi ma sai na Usman shi ma irin wannan, manzo Allah an kai sai na Usman ya hada rundunar yaki har za a je, sai gaji shi ma suratul Fath ta kusan aya 10 a ciki. In ba don haka ba, akwai mutane mu'mine maza da mata, za ku je ku tattaka ku sani ba. To don haka bincike ake yi. Amma malam ya gaya mai ce wannan labarin har ya kai wasu sun ce ladan ne, wasu ma sun ce liman ne ma da kanshi. To billahi allazi la ilaha illa, akwai masallatan da ni na san su a nan irin wannan abu ya faru, masallaci guda biyu, amma baka ji labarin wannan abun ba. Don haka duk wanda ke da'awa da sunna, manzo Allah ya ce za a kai lokacin da wato ya kasan wanda za a bashi garwashi ya riƙe shi, jarumi ya riƙe har garwashin ya mutu, haka sunna za ta zama wahala. Duk wanda ke da'awa sai ya samu wannan bala'i. Inda wani ne abin har ba za ka ji haka ba. Yanzu ko ina ai kaza kaza, ai yan kaza, ai duk haka suke, ai limamin ne, wala ladani ne, wani ya ce babban malamin ne, haka ake ta faɗa.
A ranar nan ma wani ina ganin ya ce da ni ɗan uwan kuɗin izala an kama shi.
To kaji, to mu dai mun isar da wannan sako, Allah ka shaida mun gaya mutane, ya rage ga mai shiga rijiya, in ya ga dama ya iya da ka ko ya je da kafansa dai. Wannan mu sako mun isar insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda gaya muku, bayan mun kammala bincike, duk wanda ke da hannunsa wallahi ba za mu rufe asiri ba, kamar yadda wannan ba a rufe masa asiri ba. Saboda haka Allah ya sa mu cika da imani, kurakuran mu Allah gafarta mana, ya ba mu zama lafiya a ƙasar mu ta Najeriya. Allah ya albarkace mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.